In ka lura a Miss, unguwar da za ka ga akwai Miss, Kurmin Mashi na ɗaya daga ciki. In ka zo daga Tudun Wada zuwa nan haka, kusan mu kaɗai ne wanda za ga Miss ne, ga gidan Bahaushe, ga gidan wani kabila wanda ba Bahaushe ba, kuma ana zaune lafiya har.
Zaman lafiya wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wasu al'umma shine su ga an zauna lafiya. Idan babu zaman lafiya, da dama daga cikin harkokin yau da kullum baya iya yiwuwa. A 'yan shekarun baya an samu rarrabuwan kai a tsakanin addinai daban-daban da kuma yarurruka daban-daban, inda wasu daga cikin al'umman kan ware su koma ɓangaren da suka fi yawa. To hakan ya sa ɗaya daga cikin unguwanni a jihar Kaduna waɗanda suka jajirce akan muhimmancin zaman lafiya, sannan kuma duk da irin bambancin addinan da ke wannan unguwa da bambancin yare, amma ina suna nan a dunƙule tsintsiya mazaunin ki ɗaya. To shin menene sirrin wannan zaman lafiya da wannan unguwa ta Kurmin Mashi ke da shi?
Sunana Ruth Joshua, shekara na 42 kenan a Kurmin Mashi.
A nan aka haife ki kenan?
A nan aka haife ni. Gaskiya wannan zan ce sirrin nan, mun tashi mun gan iyayenmu da kakanninmu suna wannan zaman lafiyan. So abin da muka samu kenan, musamman su sarakunanmu da su limamanmu da su fastocinmu, mun same shi tare da su, shi yasa mu ma muka yi girma cikin shi, kuma ba mu yarda da wannan maganan rashin zaman lafiyan ba. Domin idan ka ce wai sai lalle naka za ka zauna da shi, ko kuwa ai sai lalle wanda addinin ka ne za ka zauna da shi, ana samun yawan bambancin ra'ayi sosai, kuma ba za a samu cin gaba ba. Kamar ni na yi girma na tashi na ga kaina a Kurmin Mashi. A Kurmin Mashi ne kana da naira 100, naira 100 ka za ka iya ka siya kayan miyan ka, ka dafa abincin ka, ka ci.
Sunan Saidu Muhammad, mazaunin Sabon Layi, Kurmin Mashi. Alhamdulillah, wannan unguwa tamu ta Kurmin Mashi unguwa mai albarka. Hakikanin gaskiya, idan mutum ya zo, mun sha samun irin wa'annan tambayoyi, sai a ce ana mamaki irin ya ake samun irin wa'annan zama da muke da akwai bambancin addini da kabilanci da sauransu. Don kamar yadda na sha faɗa ne, a cikin irin unguwanni da muke da makwabtaka da su, zai wahala ka samu ƙungiyar unguwa da ta tara irin kabilu irin kamar yadda muka tara, wadda muna da kabilu kashi-kashi, muna ganin sun kai kamar guda 10, kuma kowanne babu wa'anda muka mai da su baya irin suka zamanto kamar je kana yi ka, dukkan su kowanne akwai rawar da suke takawa wajen ganin cewa an ce da ita wannan unguwa ta mu gaba mai albarka. To akwai wasu abubuwa guda biyu ko guda uku wanda mu dai mun sani cewa suna daga cikin sirrin wannan lamari na unguwa ta mu, shi yasa ga ko da tashi hankali zai taso akan samu ƙarancin abin a cikin unguwarmu. Na farko akwai yanda matasan unguwarmu, ko in ce samarin unguwarmu, yawanci duk inda suka taso za ka samu kashi 90 ko 80 sun san inda suka nufa. Wato idan gari ya waye, kowa ya san inda zai nufa wajen nema wa kansa dan abin da zai rufa wa kanshi asiri. Allah ya albarkace mu da kasuwar Fanteka wadda take kan titin bypass, sannan ga kuma nan down garage, ga sauran garage wanda in ka zo za ka gansa akan bypass, ga sunan ta ko'ina, ga kuma sauran sana'o'i wanda suke cikin unguwa su ma ta ko'ina. To sai zaman to cewa duk inda matasan mu suka taso suna da sana'o'i. To hakikanin gaskiya kuma kowa ya sani cewa wannan rashin sana'o'i yana daga cikin abin da yake taka rawa wajen haifar da wasu al'amura na ta'addanci da tashin hankali da husuma da sauransu. To hakikanin gaskiya Allah ya yi mana gyaɗar dogo ta nan ɓangaren, muna da nasara a nan ɓangaren. Sannan kuma uwa uba shine sai kuma masarautu. Masarautu guda biyu akwai fahimtar juna tsakanin su fiye da yadda mutum yake zato. Don kuma sai zamanto ko da ba da sarauta irin ta masu unguwanni da sauransu, ba a bar wa'annan kabilu a baya ba. A yanzu a cikin unguwanmu akwai mai unguwan gwari, akwai sarkin nufa, akwai wa'annan kabilu dai an jawo su ana tafiya tare da su, duk abin da ya shafi ci gaban al'umma tare da su ake yi, tare da su ake abin nan, ba a mai da su baya ba. To shi yasa sai zamanto kowa ƙoƙari yake ga an ciyar da unguwar gaba.
Sunana Suleiman Muhammad Mutawallan Kurmin Mashi. Ka tashi da sassafe za mu tashi, za ka ga mun tafi neman na kanmu. Wani na makaranta, wani na neman na kanshi. A haka muka tashi, kuma wanda suka biyo mu su ma haka suka tashi, wanda ma suka biyo waɗanda suka biyo mu su ma haka suka tashi. Mu kusan gaskiya a cikin Kaduna mun bambanta. In ka lura a Miss, unguwar da za ka ga akwai Miss, Kurmin Mashi na ɗaya daga ciki. In ka zo daga Tudun Wada zuwa nan haka, kusan mu kaɗai ne wanda za ga Miss ne, ga gidan Bahaushe, ga gidan wani kabila wanda ba Bahaushe ba, kuma ana zaune lafiya har yanzu. A babban sirrin da ya kawo mana haka, kaman tsakani da Allah, akwai malaman addini na farko da suke ba da orientation na Kiristan da na Musulmai, suna ba da orientation akan a zauna lafiya. Sannan mun samu sarakuna jajirtattu wanda kullum kira suke ga matasa a zauna lafiya. Sannan muna da matasa, akwai shugabannin matasa waɗanda su duk wanda aka samu zai ta da zaune tsaye, hukunta shi suke yi. Kuma duk wani matashi da ke unguwa sun san shi, idan bare ne ma ya shigo sun san shi.
So shine babban sirrin zaman lafiyarmu. Kuma unguwarmu har yanzu idan ka lura, idan Kirsimas ta zo, za ga ƙabilu sun haɗa walima na cin abinci tsakanin musulmai da kiristan, a je a yi raha, a yi wasa da dariya, duka matasa ne kuma. Haka nan idan sallah ta zo, karama ko babba, za ga an haɗa abincin abinci, get together, haka za a haɗa a je ana nishaɗi, a zauna lafiya.
To ai dama masu iya magana kan ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu ma suka ce ya fi zama sarkin baki ɗaya. Da fatan sauran unguwannin za a yi koyi da wannan unguwa ta Kurmin Mashi, musamman wurin ganin an zauna lafiya domin ci gaban al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.